ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وبارك لنا فيه يا رب العالمين. يا رب يا رب، هذه يدي مبسوطة طمعا، إذا وصلتك من في الكون يقطعني، لا يسمع الناس حولي ما أبوه به، وأنت يا رب فوق الأرش تسمعني. وبعد، yau 14 ga watan Ramadan, Hijiriya 1444, wanda ya yi daidai da 5 ga watan Abril, miladiya 2023, wanda muke ci gaba da karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan sura ta Suratul Furqan, a wannan anguwa ta Sabon Garin Tudun Wada, Kaduna, a kan layin Samina Karot, daura da gidan malaminmu marigayi a Sheikh Abubakar Abdulkarim, tsohon limamin Tudun Wada. Allah ya ji kanshi da rahma. Mun tsaya a aya ta 55 zuwa 56. Na'am, alarama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم، وكان الكافر على ربه ظهيرا. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
Na'am. Wa ya'buduna min dunillahi ma la yanfa'uhum wa la yadurruhum. Kafirai sun kasance suna bautawa min dunillahi, abin bautawa wanda ba Allah na gaskiya ba, ma la yanfa'uhum, wannan abin da suke bautawa ba zai iya amfanar da su ba a duniya balle lahira, wala yadurruhum, ba zai iya cutar da su ba a duniya balle lahira. Wa kana al-kafiru ala rabbih zahira, kafiri ya kasance mai taimakon shedan ne akan ubangijinsa. Wannan aya muka karanta jiya, akan ta muka tsaya. Allah madaukakin sarki ya wawaita wannan aya, ya fare ta da siga na fi'ili mudari'i, fi'ili mudari'i wanda yake nuni akan huduth wa tajaddud, faruwan abu da sabuwan shi da maimaituwarsa lokaci bayan lokaci. Shi fi'ili madi aiki wanda ya shuɗe, aiki da ya gabata. Shi fi'ili mudari'i aikin da ake cikin yi ko ake aikatawa, kuma yufidu tajaddud wal huduth, yana fa'idantar da sabantuwan wannan aiki da ci gabansa har zuwa gaba. Wato uslubi ne na jumla fi'iliya. Jumla fi'iliya tufidul huduth wat tajaddud, abu ya faru ya kuma ci gaba da wato sabuntuwa lokaci bayan lokaci. Ashe wa'innan kafirai da suke bautawa wani Allah za su ɗore, ba su kaɗai ba a zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, za a sami ire-irensu wa'inda su da ba su ba da za su ci gaba da bautan wani Allah Maɗaukakin sarki. Me za su rinka bautawa min dunillahi, wanda ba Allah ba? Suna kiransu ya taimake su, ibada ne. Al'ibada ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda. Ibada shine yi wa Allah duk abin da Allah ya umarta kuma yake so ya sa a aikata shi. Suna ne wanda ya game ga duk abin da Allah ya yi umarni kuma yake so ka aikata a gare shi. To sai mutum ya ɗauki wannan abin ya aikata wa wani wanda ba mahaliccinsa ba, wani wanda ba mahaliccin sammai da ƙasai ba. Shine ma'anar la ilaha illallah, babu wani abun bautawa na gaske mahaliccinka mahaliccin sammai da ƙasai, illallahu, sai Allah maɗaukakin sarki.
To su kafirai da su da wa'inda ba su ba na wancan zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da har kuma ci gaba nan gaba zuwa ga wani zamani, za su zamo suna bauta wa wani wanda ba Allah Maɗaukakin sarki ba, min dunillahi, wanda ba Allah ba. Duk wani abun bauta wanda ba Allah ba sunan shi tagut, wanda ake bautawa wanda ba Allah ba, kuma bai cancanci a bauta masa ba. Rana ne, wata ne, gunki ne, mutum mutumi ne, ko menene sunan shi min dunillahi, abin da ake bauta wanda ba Allah ba. Bauta suna ne gamai wanda ya gama komai, amma kala-kala ce. Bautar da muka saba sani ko bautar da ake yawan faɗi ita ce ta sallah, ita ce ta azumi, ita ce ta zakka, ita ce ta aikin haji, ita ce ta kusantowa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Ka kira wani wanda ba Allah ba ya taimake ka, ya baka lafiya, ya wadata ka, ya kaɗe ma wani sharri, bauta ne. Addu'a huwal ibada. Addu'a ita kanta ibada ce. Da za ka roƙi wani da wanda bai cancanci ka roƙe shi ba, ka yi masa ibada. Ka roƙi wani wanda bai da ikon ya baka lafiya, ya baka arziki, ka yi masa ibada, ka yi masa shirka. Da yawan kafirai aka ce musu, ko da yawan mujirmai masu saɓo aka ce musu, kun saɓa wa Allah, kuna yi wa Allah subhanahu wata'ala shirka, sai su ce menene shirka? Ai mu roƙo muka shehunanmu, waliyanmu su riƙe hannunmu su ja mu zuwa ga Allah. Mu masu laifi ne, masu zunubi, sai muka roƙi waliyanmu da shehunanmu, su ba su da laifi, ba su zunubi, su ja mu su kai mu gurin Allah. Su ce mu ba mu bauta musu ba, ba mu sa goshi a ƙasa mun ce su muke, a'a, mu mun roƙe su ne su ja hannunmu su kai mu gurin Allah. Sai mu ce addu'a ma nau'i ce ta bauta, ita kanta addu'an bauta ce. Allah subhanahu ta'ala bai sa ka ka roƙi wani ba, cewa yi wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i iza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Idan bayina suka tambaye ka ya Rasulullah game da ni, ka ce musu ni ina kusa da su, su roƙe ni zan amsa musu. Saboda haka roƙo, addu'a, kiran wani ya agaje ka duk nau'i ne na bauta. Istighatha, istinaba, tawassul, du'a, duk wannan daugi nau'i nau'i ne na nau'in bauta. Dukkansu idan za ka yi su ka tsantsanta su ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai dai tawassuli ya halatta mutum ya tawassuli da aikinsa na alkhairi, wani abin kirki da ya aikata, wani sadar da zumunci, wani taimako da ya yi ma wani, wani hubbasa da ya yi na addinin Allah, sai ya yi tawassuli da shi. Ya Allah, ni bawanka ne, ɗan baiwarka, ba ni da shi, ina cikin rashi, amma na ga wane na buƙata, Allah na ɗauki wannan abin da ni ma bai ishe ni ba, na ɗauka duka na bashi. Allah, dan wannan tagomashi da na yi, irin wannan tawakkuli da na yi, na ɗauka na bashi, Allah ka ga niyyata, Allah ka biya mun buƙata ta iri kaza kala kaza. Wannan shine tawassulin da ya halatta. Wannan shine tawassuli da aiki alkhairi, tawassuli da wani abu da ka aikata, tawassuli da wani abun tagomashi da ka aikata ka roki Allah da shi. To saboda haka ba wai sai wanda ya sanya goshin shi ga gunki ba, ko wanda ya ɗauki wani nau'i na bauta da ya aikata wa wani Allah subhanahu wataala shine za a ce wa yayi bauta. A'a, dukkan nau'i na bauta da kake yi wa Allah subhanahu wataala, in ka yi wa waninsa, ka bauta masa. Ka roƙe shi ya baka lafiya, lafiyar da bai da iko ya ba kansa, ka roƙe shi ya baka ita, ka bauta masa. Ka roƙe shi ya kare ka daga wani sharri wanda babu wanda zai iya kare ka daga wannan abun sai Allah, shi ma wannan nau'i ne na bauta, ka bauta masa. To haka kafiran Maka Allah subhanahu wataala yake ba mu labari, wa ya'buduna min dunillahi, suna bauta wa wani wanda kuma bayan Allah ne madaukakin sarki, wanda bai cancanci a bauta masa ba. Ma la yanfa'uhum, bai iya amfanar da su a nan duniya, balle gobe kiyama wanda kowa ta kanshi yake yi. Yawma yafirru almar'u min akhi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani likulli imri'in yawma idhin sha'nun yughni.
Ranar da ɗan adam zai rinka gudun mahaifiyarsa, ya firrul mar'u min abi, mutum zai guje wa mahaifinsa, yana ganin mahaifinsa yana gudu, mahaifinsa na ganin shi yana gudu, da ‘yan uwansa da mahaifiyarsa, wa sahibatihi wa bani, da matarsa da yake tsantsan so haka yake ganin ta yana gudu, wa banihi, da ‘ya'yansa na ganinsa suna gudu. A ranar ne babu wanda zai iya taimakon wani, ba wanda zai iya agaza wani da dukiya ko da aikin alkhairi, da dukiya ko da aikin alkhairi. A lahira ake aikin alkhairi, a lahira ake amfani, a duniya ake amfani da dukiya a samu aljanna, a duniya ake aikin alkhairi a samu aljanna. Gobe kiyama kowa ta kanshi yake yi. Ka jibi wanda yake badaɗayinka, masoyinka, gobe kiyama Allah subhanahu wataala ya ce mutum zai iya bada fansan shi don ya tsira ga azabar Allah subhanahu wataala. Mutum zai iya wa fasilatihi allati tu'i wa man fil ardi jami'an thumma yunji. Allah ya ce mutum zai iya bada abokiyar zaman shi, matarsa ko wani abokinsa na sosai, kai wa man fil ardi jami'a, ga duk wanda suke ban ƙasa mutum zai iya bada fansan shi, shi ya tsira ma azaba. Wa man fil ardi jami'an thumma yunji, in dai shi zai tsira ya bada kowa nashi dan shi ya tsira. Wa iyazu billah. To ina hankalin kwakwalen mutane yake a nan duniya da suke neman roƙon bautan wani Allah wanda ba zai iya amfanar da su ba a nan duniya da gobe kiyama? Mu kalli wa'inda hankalinsu raunin hankali ya ishe su, a iya gaya maka wannan maganan ka iya gazgatawa ɗan adam, wani ya iya gaya maka gobe kiyama zai tseratar da kai, wai ka bi shi ka roƙe shi zai tseratar da kai, zai sa ka a wata riga ko a aljihu ko zai kubutar da kai. Har in ya faɗi kai ka yarda ka gamsu. Gaya bayan Allah maɗaukakin sarki ya yi maka bayani ga halin tsoro da firgici da jama'a suke ciki gobe ƙiyama, kowa ta kanshi yake. Ku kalli mai ciki ce za ta haife abin da ke cikinta. Mai ciki za ta haife, malaman tafsiri suka ce bata ma san ta haife abin da ke cikinta ba. Tana gudu, ɗan na gudu. A wannan hali na firgici na tsoro da ake ciki, yawma tada'u kullu murdi'atin ma arda wa tada'u kullu zatu hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. Ranan ne kowace mai ciki za ta sauke abin da ke cikinta, ga kowace mai shayarwa za ta yi jifa da abin da take shayarwa. Wataran nasa sukara, kaga mutane suna maye suna marisa, wa mahum bisukara, mayan nan fa ba na sun sha giya bane. Wa iyazu billah. A wannan rana da kowa yake neman makan shi tsira, shine wani zai ce maka ka roƙe shi, ka nemi ya taimake ka, ka kira shi, gobe kiyama zai rufa ma asiri, ai zai sa ka aljanna, ya shiga aljanna da kai ya ajiye ya dawo ya kuma ɗiban wasu, kuma kai ka yarda har kana roƙon shi kana kiransa. Wa iyazu billah. Ma la yanfa'uhum, suna bautawa wanda wallahi ba za su iya amfanar da su ba a duniya balle gobe kiyama, ba za su iya amfanar da ku ba. Wala yadurruhum, haka in kun saba musu ba za su iya cutar da ku ba. Kun ki ku bauta musu, sun ce ku zo ku roƙe su, kun ki kun saba musu, ba su isa su yi muku komai ba, su iya cutar da ku. Ku zo ku bauta mun, ku rinka kira na, zan taimaka maka, zan agaza maka, ce a'a ni Allah na dogara da shi, bai isa yi maka komai ba. Akwai wanda zai ce yana tsoro in bai je mamalan wane ba, in bai kai bukatun shi gare shi ba, zai iya sa masa hannu al'amarin shi ya taɓarɓare. Shi wallahi yana zuwa gunsa ne, ba wai ya san shi ne zai ke biya masa buƙata ba, amma a'a ya riga ya san sa ciki da bai, in bai gaya masa bukatunsa, in bai zuwa gunsa, zai iya sa masa hannu ya lalata al'amuransa. Wallahi a'a dan uwa, bai isa yi maka komai ba cikin abin da Allah ya zartar gare ka, bai isa kuma ya baka abin da Allah bai zartar da shi gare ka ba. Ba wanda ya isa ya sa maka hannu, ba wanda ya isa kuma ya hana maka hannu. So mu yi imani da wannan, Mu yi imani da alkhairi khairihi wa sharrihi, zai same ka na alkhairi, na sharri zai same ka, kai imani da haka. Babu wani da ya isa ya kuɓutar maka da shi. Wala yadurruhum, ba su isa su cutar da kawukan su balle su cutar da wasu. Wa kana al-kafiru ala rabbih dhahira, Allah ya gaya mana kafiri mai taimakon shedan ne akan ubangijinsa. Kullum fasikai da fasikai haɗuwa suke su taimaki junansu, kullum azzalumai da azzalumai haɗuwa suke su taimaki junansu, haka kafirai da kafirai haɗuwa suke su taimaki junansu, shugabansu shine shedan. Wa kana al-kafiru ala rabbih zahira, shi kafiri kullun taimakawa shedan yake yanda za a saba wa Allah, yanda za a bijire wa Allah, tunda shi ya ga tashi ta kare, Allah ya fushi da shi, Allah ya kore shi daga cikin mala'iku, Allah ya fidda shi daga cikin aljanu, Allah ya tsine masa, Allah ya la'ance shi, yayi wa Allah alƙawari sai ya bi duk inda zai bi. La'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Yace zai zo mana ta gaba gare mu, ta baya gare mu, ta daura hagu, ta dama, ta ƙasa. Malaman tafsiri suka ce ya faɗi guri, ya manta guri guda, wasu suka ce ba manta ba ne, ba bai isa ya zo ta gurin ba, shine wa min fawqihim, bai kira ta sama gare su ba. Zai zo mana ta gaba da ta baya, ta hagu da ta dama da ta ƙasa, duk hanyoyi ya bi ya bi dan ya batar da al'umma. Tunda shi ya ga ya riga ya ɓace, to ta ina zai bi? Ya ce wallahi ya Ubangiji sai na bi su duka na batar da su, ba za ka samu mafiya yawansu masu gode maka ba, sai na bi duk inda zan bi in ga sun biyo hanyata, in ga su ma ka yi fushi da su yadda ka yi fushi da ni. Sai sha shaidan kullum da shi da mutanensa ƙoƙari suke suna bin hanyoyin alkhairi, suna bin hanyoyin tagomashi na aikin lada na al'umma na mutanen bayi na ƙwarai, su ga sun toshe shi, sun ɓata shi, sun lalata wa'innan hanyoyi. Shi yasa mutum ya rinka neman taimakon Allah a duk abin da ya samu kanshi yana aikatawa. Duk abin da kaga Allah ya maka gaman katar na aikin alkhairi, ka roƙi Allah ya tabbatar da kai akai. Ka roƙi Allah ya tabbatar da kai. Innamal umuru bil khawatim, al'amura da ƙarshe, ba farawan ba a gama a haka. Mutum ya taso wurin yi wa Allah bauta, wurin yi wa Allah da'a, wurin yi wa Allah biyayya, wurin bin Allah da dokokinsa, amma ya ƙarshen shi za ta kasance. Allah ya yi mana ƙarshe mai kyau, Allah ya amshi ibadojinmu. Na'am alramma.
وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
Wa ma arsalnaka ya Rasulallah illa mubashiran wa nazira. Allah madaukakin sarki ya ce ba mu aiko ka ba ya kai Muhammad zuwa ga mutane illa mubashiran wa nazira, sai dai mai albushir ga muminai da gidan aljanna, wa naziran mai gargaɗi da jan kunne ga fasikai da kafirai daga aikin alfasha domin kasu fada ga wutar jahannama. Allah subhanahu wataala yake gaya wa manzansa, kakka wahal da kanka, mun aiko ka ka zamo mai gargaɗi mai kuma albishir. Yi wa muminai albishir aikin da suke na alkhairi, ka gaya musu na yi tanada musu ta goma shi na gidan aljanna. Su kuma wa'innan da kake kira su bar saban Allah, ka gaya musu, kai musu gargaɗi, matuƙar suka mutu a wannan hali, ka gaya musu makomarsu ita ce wutar jahannama, wa iyazu billah. Allah madaukakin sarki ya aiko manzansa da ya tsayi zuwa ga yin albishir ga masu aikin alkhairi. Lalle ku sani yan uwa, azumin nan da kuke ɗauke da shi, bautan Allah da kuke yi dare da rana, ku doki Allah ya dawwamar da ku akai. Lalle annabi yana muku albishir, in dai kuka isa ga Allah ga wannan hali na bautan Allah, to aljanna ta wajaba gare ku. Haka nan masu aikin sako da sabawa Allah da kafirci da fasikanci da zalunci, matuƙar sun dore akan wannan aiki, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam yana musu gargaɗi da cewa wutar jahannama ita ce makoma a gare su. Allah ya tsare mu ya kare mu gaba ɗaya. Wannan kuma aiki ne na wato malamai waɗanda suke magada annabawa. Allah ya aiko manzo ya zamo mai albishir ga wanda yake aikin alkhairi, ya kuma yaba masa, ya kuma ƙarfafa masa gwiwa. Haka aikin malamai yake, in suka samu mutane na aikin ƙwarai, na aikin lada, ƙarfafa musu gwiwa suke, suna ƙara musu tagomashi.
Hadisai sun tabbata, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam kullum faɗi yake, ina bayina masu aikata kaza, ina bayina masu yin kaza. Allah yana farin ciki da su, Allah yana mun albishir in sanar da su tagomashi na aljanna. Haka ake so mutumin da yake aikata alkhairi ka yi masa albishir, ka ƙara masa ƙwarin gwiwa. Kar ka dankwafe shi, ka ce ai sallar da kake na ga baka yin ta cikakkiya, ai sadakar da kake na ga baka yin ta gwargwadon yanda dukiyarka yake, ai dukiyarka tafi ƙarfin haka, ai lokacinka yafi ƙarfin haka. A'a, ka yabi mutum, ka ƙarfafa masa gwiwa. Haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance yana wa muminai, bayan ya musu albishir kuma yana ƙarfafa musu gwiwa, yana ƙara musu ƙarfin gwiwa da tagomashi akan abin da suke kai, don su doge su wanzu akan haka. Su ma masu aikin abin da bai dace ba na saɓan Allah da kafirci, Annabi yana musu gargaɗi kullum, yana rarrashin su, yana nuna musu kar ku ci gaba akan wannan hali, kar ku ɗore akan saɓawa Allah, ku bi Allah, ku bar wannan hali, ku bi Allah, ku bauta masa, ni manzo ne zuwa gare ku gaba ɗaya. Kullum Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da yake yi wa bayi kenan. Haka malamai ma abin da suka tsayi akai kenan, na kiran mutane zuwa ga da'a ga Allah, na janye mutane a bisa bin tafarki na shedan, a bisa saba wa Allah da bin hanya ta wacce bata dace ba. Allah ya datar da mu, Allah ya bar mu, ya dorar da mu akan hanya ta ƙwarai, ya ba mu ikon tabbata akan ta. Na'am, alarama.
قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا.
قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake gaya wa mutanansa, qul ma as'alukum, gaya musu ya Muhammad, ma as'alukum alaihi min ajr. Wannan Qur'ani da na zo muku da shi, wannan kira na musulunci da na zo muku da shi, wannan karantarwa da nake muku, ma as'alukum alaihi min ajr, bana tambayan ku wani lada, wani tagomashi, wani albashi game da shi. Wannan Alƙur'ani da na zo muku da shi ba na zo muku da shi don ku biya ni ba. Wannan musulunci da Allah ya umarce ni in kira ku zuwa gare shi ba na zo don ku biya ni ba ne. A'a, in kuna ganin da na kira ku zuwa ga bautar Allah wai don ku ɗau wani abu ne ku bani, to ku sani a'a, ku bar dukiyanku, ni dai ku amshi musulunci, ku yarda za ku bauta wa Allah, shine abin da Allah ya umarce ni in kira ku zuwa gare shi. Allah bai umarce ni ku bani wani abu ba. Allah bai aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kira mutane don su biya shi ba, ko alƙur'anin da ya riko ya zo yana karantar da mutane shi don su ba shi wani lada akan haka. Shine Allah ya ce ka gaya musu fa, domin kun san mutane yanda suke da kuɗi, yanda kowa ke jin zafin ya fitar da kuɗi. Wa'azi aka zo musu, amma suna tsoron kada mai wa'azin nan a ƙarshen wa'azinsa fa ya ce to a kawo kuɗi. To Allah subhanahu wata'ala shine yake gaya wa annabinsa, ka gaya musu, in ma suna tsoron kar su shigo addinin ne daga ƙarshe ka ce to kowa ya kawo kuɗi, to ka gaya musu ba a aiko ka dan ka amshi wani abin lada a hannunsu ba, ba a aiko ka dan su biya ka ta goma shi na aikin da kake yi ba, ba su ba ne. In ajriya illa alallah, lada na da ta goma shi abin da za a biya ni yana wurin Allah madaukakin sarki ne, ba a gare ku yake ba, ba ku Allah ya umurta da ku bani ba. Qul ma as'alukum alaihi min ajr, bana tambayan ku, ka gaya musu ya Rasulullah, bana tambayan ku komai game da wannan addini da na zo muku da shi, illa man sha'a an yattakhiza ila rabbih sabila, sai dai wanda ya so ya riƙi hanya ta tsira ga ubangijinsa, wannan kuma ba zan hana shi ba. Wanda ya nemi ya gyara hanyar aljannarsa, na ya ciyar da dukiyarsa, na ya sadaka, na ya kyauta, na ya alkhairi da tagomashi da dukiyarsa, wannan ba zan hana shi ba. Amma ni in ce ga abin da zai bani, ni in ce ga ladana, ga albashina, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ba aiko ni da haka ba, ba umarce ni in tambaye ku game da haka ba. Da wannan malamai suka ce ina hukuncin amsan albashi ga mai wa'azi, ga mai karantar da alƙur'ani, ga malami mai karantarwa, ya ce a biya shi a madadin karantas wannan da yake yi.
Wasu malamai suka ce baya halatta ga mutum ya anshi ladan karantar da Alƙur'ani. Baya halatta ya amshi wani abu wanda yake a madadin shi ne tagomashi ko an biya shi na ladan karantar da Alƙur'ani da yi. Wanda wasu malamai kuma suka ce a'a, babu komai, ba an biya shi wannan karantarwar ba ne da yi, a'a, lokacinsa da aka amsa aka nema na awas ɗin nan da ya tsaya karantarwa su aka biya, ba karantar da Alƙur'anin ba. Ba za a iya biyan shi abin da ya karantar na Alƙur'ani ba, ba za a iya biyan shi ba. Saboda haka lalle akwai malamai mafiya yawa da suke ganin baya halatta mutum ya amshi wani lada na tagomashi wajen karantaswa, musamman karantar da Alƙur'ani. Amma mafi yawan malamai daga cikin Malikiya da kuma har ra'ayin marigayi malaminmu a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi yana ganin babu laifi a biya malami mai karantar da Alƙur'ani albashi, a biya shi lada. An yi amfani da lokacin shi ne wanda zai iya fita kaman kowane ɗan kasuwa, kaman kowane ma'aikaci ya je ya aiki. Shi ya yi sacrifice ɗin lokacinsa, ya taƙaitar da lokacinsa ya zo ya karantar da wannan abin. Ba wannan ƙur'anin aka biya ba, an biya lokacinsa ne da ya ɓata, lokacinsa da ya bari ne ya tafi ya kasuwanci ko ya yi wani aiki. So babu laifi akan haka. Shine ma'anan qul ma as'alukum alaihi min ajrin illa man sha'a, sai wanda ya so. Ni ba a sa ni in roƙe ku wani tagomashi, wani lada, wani albashi na game da wannan abu da nake karantar da ku ba. Amma illa man sha'a an yattakiza ila rabbihi sabila, amma daga cikin ku wanda ya ga dama ya so ya riƙi hanyar tsira, ya ƙara tagomashi na aikin alkhairinsa na ladansa, ya cire daga dukiyansa ya bayar, wannan kansa ya mawa, wannan ba za mu hana ba. Shine abin da aya take nufi. Wato Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam baya cin sadaka, amma kyauta daga cikin musulmai wanda suka ji daɗin Annabi, wa'azin da ya zo ya musu, jawo su a jiki, karantaswa da ya ta musu, suka ga kai ya kyautatu mu yi wa Annabi kyauta, mai masa tagomashi. Allah ya ce illa man sha'a, wanda ya so, ba kai ka tambaye shi ba, wanda ya ga dama ya ɗauko kyauta ba sadaka ba ya baka, ka amsa kai godiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai sun sha su zo su kawo masa kyauta ba sadaka ba, ya amsa ya ci, ya ba sahabbansa su ci, ya ta goma shi gare shi. Haka nan ma kai mai wa'azi, wani ya zo ya ɗau kyauta ya ɗauka ya baka ba tare da ka roƙa ka ce a baka ba, ka amsa ka yi ka ci kuma ka yi alkhairi kai ma. Shine illa man sha'a an yattakhiza ila rabbihi sabila. Lalle yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari linattakhiza ila rabbina sabila, mu yi ƙoƙari mu nemi aljanna, mu siyi aljanna da dukiyoyinmu, mu siyi aljanna da iliminmu, mu siyi aljanna da ƙarfinmu. Mafiya yawan mu mun saki aljanna ga masu kuɗi. Kana da ilimi, da iliminka zaka sayi aljanna. Kana da ƙarfi da ƙwazo da ƙarfin jikinka zaka sai aljanna. Ga hanyoyin alkhairi. Shi yasa gobe a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ke gaya wa talakawa da suka zo suke masa ƙorafi, ya Rasulullah, ga talaka, ga masu kuɗi suna ta zakka, suna ta alkhairi, suna ciyar da dukiyoyinsu, ka ba mu wani tasbihi, ka ba mu wani aikin alkhairi da za mu aikata mu fi su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su, suka tafi suna zikiri, suna addu'o'i. Wa'innan mawadatan suka ce, me Annabi ya baku ne? Mu ma ku gaya mana. Ai Annabi ya ba mu addu'a kala kaza kala kaza mu yi dan mu kamo ku. Sai su ma masu kuɗin suka kama yi, a'a, su ciyar da dukiyoyinsu kuma su yi wannan azkar da addu'o'i kuma su yi aikin alkhairi. Talakawa still suka komo ga Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suka ce, ya Rasulullah, zahaba ahlud duthur bil ujur, yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nusum wa yatafaddaluna wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Suna azumi yanda muke, suna sallah yanda muke, amma suna sadaka da kyaututtuka da dukiyoyinsu, mu ba mu yi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, zalika fadlullahi yutihi man yasha. Wannan falala ce da tagomashi na Allah wanda yake ba da shi ga wanda ya so. Saboda haka kowanne daga cikinmu yana da hanyoyin da zai aiwatar da aikin alkhairi ya samu aljanna, ya samu tagomashi. Kowannenmu yana da shi, ba sai mai kuɗi ba. Mun bar komai ga masu kuɗi.
Ya zo cikin Musnad na Imam Hakim, akwai wani mutumi yana da gona babba, yana so ya kewaye gonan, yi mata wato katanga, ya kewaye ta da katanga. Da ya tashi katange ta, akwai bishiya guda, wannan bishiya ba za ta ba shi damar ya iya kewaye wannan katangar ba. Sai ya nemi mai wancan gona makwabcinsa da ya saida masa da wannan dabinan. In ya saida masa katangarsa, sai ya iya kewayewa bayan wannan dabinan, ya iya samun ya kewaye lambunsa. Wannan dabinan tana tsakiya, tana boda da gonarsa da gonan makwabcinsa. Sai ya nemi makwabcinsa ya saida masa da dabinan don ya haɗe ya kewaye, ba sai an sare ta ba. Da ya je ya samu wannan mai gonan ya ce ya saida masa, wannan mai gonan ya ce ba zai saida masa ba. Yayyai da shi ya saida masa, ya ce ba zai saida masa ba. Sai ya je ya gaya wa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce ya Rasulallah, ina da lambu gona kusa da lambu wane, nayi nayi ya bani, ya ƙi ya bani, nayi nayi ya saida mun, ya ƙi ya saida min. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce a kira shi. Aka kira wancan mai bishiyar dabino, mai wancan lambun na kusa da wannan da yake so ya kewaye ta. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ka bashi bishiyar dabinan nan naka. Ya ce la ya Rasulallah, ba zan bashi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka bashi wannan dabinan naka na ci. Ya ce ba zan bashi ba ya Rasulallah. Annabi ya ce ka bashi wannan dabinan naka har sau uku, ya ce shi ba zai bada ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce ka bashi ita, Allah ya gina maka gida a aljanna saboda ita. Ya ce shi ba zai bada ba. Wani yana gefe yana ji, ya ce ya Rasulallah, ina da gona ta a wuri kaza da rijiya mafi daɗin ruwa mafi zaƙi a garin Madina, kowa ya santa. Ni idan na bashi wannan duka don ya ba da wannan bishiyar dabino kawai, Allah zai gina min gida aljanna? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙwarai, Allah zai gina maka gida aljanna. Ya ce kai wane, ka san gona ta a garin Madina? Ya ce waye bai san gonarka ba? Wannan babbar gonar taka wanda take da dabinai guda 300 a ciki da rijiya mafi zaƙin daɗin ruwa a garin Madina. Ya ce ƙwarai, ai ba wanda bai san ta ba. Ya ce to ka bani wannan dabinan ƙwaya ɗaya, na baka gonan nan tawa gaba ɗaya. Ya ce na baka. Ya ce ya Rasulallah, na bashi wannan dabinan, na bashi shi kuma ya je ya kewaye. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ina maka albishir, Allah subhanahu wata'ala ya gina maka gida a aljanna da dabinai wa'inda suke irin na gidan aljanna a cikin gidan da Allah ya gina maka. Wannan mutumin ya tashi ya ce to gonar can nawa da na baka ita a madadin dabino guda ɗaya, na bar iyalaina a cikinta, bari in yi maza su maza su fita, kada wani dabino ƙwaya ɗaya ya kuma faɗi su ɗauka su ci, alhali yanzu ba tawa bace. Lalle Allah ya gina min gida a aljanna da dabinai na aljanna a madadin wancan lambu nawa da na mallaka. Ya maza ya tashi ya koma garin Madina. Ko da ya koma, kafin ya isa ƙofar shiga lambun da kwai kan sakali da ya kewaye gonan, yana tafiya jikin wannan daura yana jin iyalinsa da 'ya'yansa suna wasa a cikin wannan lambun nasa, suna jefefeniyar dabino za su ci, yana kulkakkuci kulkakkuci. Ko da ya zagaya ya ce wa mahaifiyarsu, ku fito daga cikin wannan lambun, haƙiƙa Allah ya gina mana gida a aljanna a madadin wannan gona da wannan dabinai. Ku fito, na sai da wannan lambun nawa. Wannan mata ta ce wa ka saida mawa? Ya ce na saida wa Allah da manzansa. Ta ce in dai Allah da manzansa ka saida mawa, mun yadda, mun amince, mun yarda da kasuwancinka da ka saida wa Allah da manzansa. A wata ruwaya tana ta fito da yaran da dabino a hannunsu, Tana ce musu, ku koma ku aji wannan dabinan, ba naku ba ne, ba mallakin ku ba ne, naku mahaifinku ya saida shi da gidan aljanna. Mahallu shahid, abin da za mu kalla, mu kalli yanda ya yarda ya saida abin da ya mallaka ya bawa wani a madadin dabino ƙwaya ɗaya, bishiyar dabino, domin Allah ya gina masa gida a aljanna. Kuma mu kalli abin zama ta ƙwarai tare da shi, wacce ta taya shi murna, ta taya shi jin daɗi, ya saryar da dukiyarsa ko lambunsa da gida a aljanna. Tana gaya wa 'ya'yansa, ku taya mahaifinku murna, ya saryar da lambunsa na duniya akan lambunsa na lahira gobe kiyama. Inda irin matan wannan zamani ne, ka ce ka sai da wani katafaren wani abu naka, ka bai wa Allah da manzansa shi domin Allah ya gina maka gida a aljanna. Ta ce, kai kaɗai ne ka san Allah, kai kaɗai kake neman aljanna, abin kaɗai da za ka ban mana mugada shi kaɗai ne namu, ‘ya'yan ma baƙin ciki kake musu, ko iyazu billah. Saboda haka ‘yan uwa, illa man sha'a an yattakhiza ila rabbihi sabila, ku cire, ku fitar daga duk abin da kuka ga dama, ku nemi hanya ta tsira a wurin Ubangijinku da dukiyoyinku da iliminku da ƙarfinku da dubararku. Saboda haka yan uwa, mu zamo masu kyautatawa addini, mu zamo masu ciyar da dukiyoyinmu, mu zamo masu amfani da iliminmu wurin aiwatar da addini, wurin taimakon bayin Allah, mu zamo masu amfani da ƙarfinmu, masu amfani da jikinmu wurin taimakon addinin Allah. Da wannan malamai suka ce ya halatta ga malami mai karantarwa idan aka ɗauki alkhairi aka bashi ya amsa. Domin akwai wanda suke gani baya halatta ga mai karantarwa a ɗau abu a bashi. Wannan zubar ya sai da addinin sa ne, ya sai da ilimin shi ne. La takhda'anna li makhluqin ala tama'in fa inna dhalika naqsun minka fi ad-din. Lam yaqdir al-abdu an yu'tika khardalatan illa bi izni alladhi sawwaka min tin. Fala tusahib ganiyan tasta'izzu bihi wa kun afifan wa azim hurmat ad-din. La takhda'anna li makhluqin ala tama'in. A'a, kai mai ilimi, kai mai wa'azi, kar ka kaskantar da kanka ga wani mai kuɗi ala tama'in domin kwaɗayi. Kana malami, kana ɗalibin ilimi, kana almajiri, kullum a ganka gidan malam wani, a gidan alhaji wani, kana kiran shi a waya, kana ya taimake ka, kana abubuwa fa sun ci wuta. A'a, kai malami mai wa'azi, ƙana'a aka san ka da shi. Ƙana'a aka san ka da shi. Ka zamo cikin yahsabuhumul jahilu agniya min at-ta'affufi ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Wallahi mafi yawa ɗaliban ilimi masu wa'azi, malamai, wallahi ganin kitse ake wa rogo. Za a ga malami a mota, za a ga malami da manyan kaya, ya sha malin malin, ya sha irin hularsa, irin kayan jikin shi. Ai malaman nan yanzu suke da kari, ai sun sha kwana, ai su ne masu kaza. Wallahi ƙarfin hali ne. Ya hasabuhumul jahilu agniya, marashin sani yana zaton su mawadata ne, yana zaton su mawadata ne. To haka ake so malami ya zama, ya wadatu, ya samu ƙana'a, ya samu wadatar zuci, ya dogara, ya dangana ga abin da Allah ya bashi. Kar ka zamo ala tsama'in, kana kwaɗayi ga abin da Allah ya ba wani mai dukiya, ka zubar da ƙimar ka ta addini, ka zubar da ƙimar ka ta malinta. Lam yaqdir al-abdu an yu'tika khardalatan, ba wanda ya isa ya mallaka maka wata ƙwayar zarra, wani kardala, wani dirhami na dukiya, illa bi iznin lazi sawwaka min tini, sai da izinin wanda ya halicce ka da turbaya. Komun yanda mutum zai so ya wadata ka, ya baka dukiya, ya baka kuɗi don kai ma ka shigo gari ka samu wadata, bai isa ya wadata ka ba in Allah subhanahu wata'ala bai so ba. Fala tusahib ganiyan tasta'izzu bihi, kakkabu mai kuɗi kana malami, kana ɗalibin ilimi, tasta'izzu bihi, Kana masa fadanci, kana ya Alhaji, Allah ya ƙara ɗaukaka, ya Alhaji, ai Allah ya ƙara dukiya, kana malami kana almajiri. Wa kun afifan, ka kame, wa azim hurmat addini, ka kiyaye kiman addini, kiman musulunci, kimar ilimin nan da Allah ya baka, kiyaye ta wallahi, ka kiyaye ta. Shine Abdul Qahir Jarjani yake cewa walau anna ahlal ilmi sanuhu sanahu walau azzamuhu fi nufusi la uzzima walakin ahanuhu fahinu wa dannasu muhayyahu bil atma'i hatta tajahhama. Walau anna ahlal ilmi sanuhu sanahu, kaga da masu ilimi sun kiyaye ilimin nan sun kimanta shi, sanahum, da shi ma ilimin ya kimanta su, da mutanen gari sun kimanta su. Walakin ahanuhu, su da kansu suka nuna ilimin bai da kima, suka nuna kuɗi da mai kuɗi ya fi su kima, ya fi su daraja, ya fi ilimin da suke da shi ɗaukaka. Da ilimi da dukiya ko kaɗan ba za ka kwatanta su ba a wurin Allah. A yanzu ne a wannan zamanin aka ɗauki dukiya sama ga komai, aka ɗauki dukiya ta fi komai. Innal ganiya wa in takallama bil khata qalu sadaqta wa saddaqu ma qala, wa idha al faqiru asaba qalu akhta'ta ya hadha wa qulta dalala. Inna ad-darahima fil majalis kulliha tu'ti ar-rijala mahabatan wa jalala, wa hiya al-lisanu liman arada fasahatan, wa hiya as-silahu liman arada qitala. Wai shi mawadaci ko ya faɗi magana wacce ba daidai ba sai a ce sadaqta sadaqta, haka yake ya Alhaji, haka yake, gaskiya ne. Wa saddaqu ma qala, a gazgata abin da ya faɗi ko ƙarya ne fa. Inda masallacin nan zai ce baƙi ne, gashi kowa na ciki, za a ce gaskiya ne ya Alhaji, gaskiya ne, masallacin nan baƙi ne. Wa idhal faqiru asaba, shi ko talaka marashi da zai dace ya faɗi daidai, qalu akhtata ya hada wa qulta dalala, ka faɗi kuskure, abin da kake faɗi barna ne. Inna ad-darahima fil majalisi kulliha tu'ti ar-rijala mahabatan wa jalala. To akan me? Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Shin wanda yake da ilimi anda Allah ya ba sani zai yi daidai da wanda bai da sani? Ba za su yi daidai ba. Saboda haka a gare mu ɗaliban ilimi, mu zamo mu kimanta abin da Allah ya bamu na ilimi, mu kuma kame kanmu. Wallahi Allah na sane da mu, arzikin da Allah ya baka na ilimi babu wanda ya babu shi. Wannan ya tuna min da wani daga cikin yan uwa yana karantar da wani mawadaci, wani mai kuɗi a gidansa. Kullum za su zo karatu, mai kuɗin nan sai ya ajiye shi ya ƙi fitowa. Sai can ya fito, ah malam kana nan? Ai na ga dare yayi, ka bari sai gobe. Shi wannan malamin shi ke bin mai kuɗin har gida ya je ya karantar da shi, amma wani lokaci sai ya shanya shi ya manta da shi. Wata rana fa kawai ya ce masa, ai ya Alhaji, wa ma atani Allahu khairun mimma ataka, saboda haka ai haƙuri na daina zuwa. A me ya faru? Ya ce a kawai na daina zuwa. Shine shi wannan mai kuɗin yake tambaya na, wai meye ma'anan wa ma atani Allahu khairun mimma ataka? Nace aya ne a cikin Alƙur'ani. A'a, shi ma'ananta yake so. Nace a ina ka gani? Yace eh, wani malami ne da suke karatu da, amma ya ce mai yanzu ba shi da lokaci. To daga cikin wasiƙar da ya rubuto masa shine ya saka masa wannan kalma. Nace to abin da yake nufi, wa ma atani Allahu khairun mimma atakum, ai abin da Allah ya bashi na Qur'ani yafi abin da Allah ya baka na dukiya. Shine Annabi Sulaiman yake gaya wa Balqisu lokacin da ta aiko masa da kyauta don ta jarabci Annabi Sulaiman ta gani shin shi ma mai cin hanci ne. Ashe tun zamanin annabawa ana ba da cin hanci. Musulunci ya kawo mata, amma ba ta son musuluncin, so bari ta gani zai amsa cin hanci ya ƙyale ta kar ya yaƙe ta. Kamar yanzu mutum ya so a rubuto maka ka sub da su rubuto, ka cire katangar ka, ka shigo titi, shagunan da ka gina sun hayo titi, sai ka ce waye dijin ne, a nemo maka namban shi, ka nemi account ɗin shi, ya ɗan ji wasu miliyan 10 tukunna kafin ka isa gare shi.
Ai kaga ba wani magana tukunna, ba wani magana, an gama magana. To ita ma Annabi Suleiman da ya rubuta mata wasiƙa ya gaya mata cewa ta zo da ita da jama'anta gaba ɗaya waɗanda take mulka. Ita Balkisu tana mulkan mutanenta, suna bauta masa, suna bauta mata a madadin Allah. Shine Annabi Suleiman ya aika mata da wasiƙa, da ke da mutanen ku duk ku taho, ku dawo, ku bi ni, ku bi ni a matsayin manzo, ku bauta wa Allah. Da aka karanta mata wasiƙan Suleiman ta ce, da Allah ku rabu wannan wasiƙan, an sha aiko mana irinsu, ai ba komai, ku yaga. Suka ce a'a, wannan fa Suleiman na daban ne, ba irin sauran sarakunan ba. Ya kamata ke sarauniya ki wani abu ki bashi ansa. Ta ce ba za mu bashi ansa ba. Ku buɗe ɗaki kaza, gwalagwalai da suke kaza, ku ɗauki guda ɗaya cikin gwalagwalan ku je ku kai masa, ku ce na ce a bashi. Aka buɗe ɗakin nan na shi ne yasa ake kiranta Bilkisu mai gadon zinari. Tana da ɗaki ne kawai zinari ne a ciki, ƙwaya ɗaya aka ɗauka aka baka ka kuɗanci. Sai ta ce a ɗauka aika wa Suleiman, tunda ya rubuto wasiƙa ta yi imani, to bari a bashi cin hanci. Mai wa'azi ne, malami ne ya zo, malam ka ji tsoron Allah, alhaji wallahi zakkan nan da ka saba fitarwa wannan karan baka fitarwa ba, ka ji tsoron Allah, Allah zai kama ka, hadisi ya tabbata. To malam akan ɗin ka fa. Sai malam ya ji wasu dumus, to shikenan, ai sai ya koma kuma, ai alhaji na fitar da zakka, ai wallahi. Kaga da aka ba malam an rufe bakin shi, wa iyazu billah. In malamin Allah da annabi ne na gaske ne zai ce a'a, ni ba kuɗinka nake buƙata ba, ba ruwanka da akan namba na, ni ina gaya maka Allah ne abin da ya ci, ka fitar da dokansa. Ban manta akwai cikin malamanmu, yana nan da rai, ba zan faɗi suna ba, in ya taɓa aljihun shi ya ji ba ko sisi, sai ya kama wa'azin zakka a masallacin Cancangi. Cancangi daga ya zo sallah ya ji ana wannan wa'azi, daga ya koma gida sai a sa a envelope sai a kawo masa. Sai ya zo masallacin Cancangi ya kama wa'azi akan zakka, ya kama wa'azi akan zakka. To haka Annabi Sulaimanu da ya aika wa Bilkisu, ta ce a tafi a bashi wannan tuman dinari na azurfa. Ana kai wa Sulaimanu ya ce haba ina, a je a gaya mata mu ba haka muke ba. Wa ma atani Allahu khairun mimma atakum bal antum bi hadiyatikum tafrahun. Ku gaya mata abin da Allah ya bani ni Annabi Sulaiman na mulki, na dukiya, na isa, ya hore mun komai, yafi abin da ya bata. Ita mulkin da aka bata takaitacce ne, tana iya hawa iska, tana iya hawa teku ta tafiya kai. To ita mulkin ta menene? Kyautar da take iya bayarwa a amsa shi ya saka shi yake sa mata ɗagawa da girman kai. Ku gaya mata in bata zo ta yi imani ba, ta bi da'awar da muka zo da shi, to za mu aiko wani ifritu min aljanni ya ɗauko karagan mulkinta da ita da mutanenta gaba ɗaya su zo. Ko da aka aika aka ce tana so, ana son ganinta, kafin ta iso aka ce a je a ɗauko karagan mulkinta ta gan shi a nan, a nuna mata mulki da isa da nunawa. To wannan shine mutum ya zamo mai kamewa, mutum ya zamo kuma mai ƙana'a, mai wadatuwa da abin da Allah ya bashi. To da na fassara ma wannan bawan Allah wannan ma'anan, ya ce ok, na gane abin da wannan malami yake nufi, wa ma atani Allahu khairun mimma atakum. Ya ce ok, ƙwarai da gaske. Na ce kuma haka ne, ƙur'anin da Allah ya bashi ya alaci ya fi ƙarfin komai, ba a iya siyansa. Ya ce haka ne, amma dai ya yi min rashin kunya, ya yi rashin kunya malam, ni zai rubuto ma haka wa ma atani Allahu khairu mimma atakum. So saboda haka a kyautatawa yana da kyau. Idan mutum na wa'azi, malamai suka ce aka ɗauka aka bashi aka yi masa tagomashi, babu laifi ya amsa, amma haka kuma kada ya sa shi ga wannan mai bashi mai kyautata masa, in wa'azi ya biyo kansa ya ɗaga ƙafa. An mai tambaya game da wanda yake saɓan Allah iri kaza, sai ya waiwaya ya ga alhaji na cikin masallaci, kuma alhaji ya saba yana turo mai kyauta, alhaji na kyautata. To saboda haka wannan tambayar za mu batta sai in Allah ya kai mu rana kaza, ko iyazu billah. A'a, Wannan kuma kar ya kai mutum zuwa ga haka. Shine Allah subhanahu wata'ala ya hana wa annabawa su amshi lada akan isar da saƙon da suka zo shi. Shi yasa malamai suke kyaman kyauta ga babban malami mai wa'azi, suke kyaman amsan kyauta ga babban mutum mai mukami. Kana da babban mukami na ofis, wani ya tattalo kyauta ya zo ya ce ya zo ya baka ne. Ka fi shi mukami, ka fi shi wadata, ka fi shi komai, amma wai ya zo ya baka kyauta ne. Kai ma ka san ba kyauta ya zo ya baka ba, ya zo ya kamun kafa ne ya baka cin hanci. Abu kaza in kun tashi nan gaba ya biyo ta kan shi, to fa ya san a ɗaga mai kafa, a ɗaga mai kafa. Kai ma mai wa'azi, idan wa'azi ya biyo ta kan Alhaji wane, sai ya zamo to tunda Alhaji wane yana ta goma shi, yana blessing, yana kyautatawa, shi ma a ɗaga mai kafa. Shine Allah subhanahu wataala yake umurtan annabinsa da ya gaya wa mutanensa, ka gaya musu ya Rasulullah, qul ma as'alukum alaihi min ajr. Wannan musulunci, wannan Qur'ani, wannan da'awa, wannan tauhidi da nazo muku da shi, ina kiran ku zuwa ga Allah, ma as'alukum alaihi min ajr, bana roƙon ku, bana tambayan ku wani lada game da shi, bana buƙatan ku saka min, bana buƙatan wani kuɗi daga hannunku. Illa man sha'a an yattakhidha ila rabbih sabila, amma wanda ya so ya kyautata, wanda ya so ya ƙara ta goma shi na aikin alkhairi, ya riki hanyar tsira gobe kiyama, babu laifi. Kyauta da sadaka, ƴan uwa, gobe kiyama sanda mutum ya ga mala'ika, ku ji ƙimar kyauta, ku ga ashe babu abin da ya kai ya tsiratar da mutum daga azabar mutuwa gobe kiyama irin sadaka. Gobe kiyama koko a sanda mutum ya ga mala'ikan mutuwa, zai roƙe shi ya jinkirta masa ya dawo duniya, ya dawo hayyacin shi, ya ɗan yi sadaka. An asaddaka wa akun minas salihin, a ɗan jinkirta min in koma gida, in koma cikin mutane na, in ɗan samu in yi sadaka don in kasance cikin mutane na ƙwarai. Saboda haka ‘yan uwa, sadaka abu ne mai kyau. Mu zamo muna kyautata wa mutane, muna sadaka da abin da Allah ya hore mana, muna ciyar da bayan Allah, musamman a cikin wannan wata. Mu gani da duk abin da kake iyawa, zoɓo ne, fiye wata ne, kunun zaƙi ka iya yi, abinci ka iya dafawa, ko yaya ka zamo kana ta goma shi, kana kiran mutane ana shan ruwa a gidanka, ana cin abinci a tare da kai. Mu zamo masu haka, ‘yan uwa musulmi. Hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wanda ya ciyar da mai azumi, ya buɗe masa baki, yana da gwargwadon ladansa ba tare da an tauye ma shi wancan mai azumin ba. Ka kira mutum buɗe baki, ka ba shi abin shan ruwa, ka ciyar da shi abinci, ladan sanan azumin nan da yake da shi an baka irin shi ba tare da an rage nashi ba. Saboda haka yan uwa, mu zama masu sadaka, masu kyautatawa, masu ciyarwa, musamman a wannan wata mai daraja mai albarka. Ana ninka maka ne ladan da duk abin da ka ciyar kafin Ramadan, in a Ramadan ne sai a ninka maka shi. Hadisi ya tabbata, sahabbai suka ce wallahi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sadaka, amma ba watan da muka ga Annabi na ciyarwa ya fi iska irin arrihil mursala, irin iskan nan mai wacce ake sakota, Annabi ya fita kyauta. A cikin wannan wata na Ramadan Annabi na ninka kyaututtukan da yake yi. Mu zamo ‘yan uwa daidai gwargwado abin da Allah ya bamu, mu zamo masu ciyarwa, masu sadaka, masu kiran mutane zuwa ga alkhairi, masu taimakon marayu, masu taimakawa waɗanda ba su da shi. Ba sai an roƙe mu ba, mun san waɗanda ba su da shi, mun san gidajensu, mun san unguwanninsu, mu bi su mu ba su. Wannan shine a taƙaice, Allah ya sa mu dace. Na'am, Alaramma.
وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا.
وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. وتوكل على الحي الذي لا يموت. Ka dogara ya Rasulallah, ya ku mabiya, ya ku al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka dogara alal hayy alladhi la yamut, ga rayayyen nan wanda baya mutuwa, shine Allah.
Wasabbih bihamdihi, kuma kayi tasbihi game da godewa Ubangijinka. Wa kafa bihi bi zunubi ibadihi khabira, ya ishi Ubangijinka sani ƙididdigewa game da ayyukan bayansa da suke aikatawa. Ya ishi Ubangijinka, lalle Ubangiji shine mafi sanin ayyuka, shine mai ba da labari game da dukkan ayyukan da bayi suke aikatawa na alkhairi da na sharri. Allah Maɗaukakin sarki yana umurtanka da tawakkuli, ya kai bawan Allah. Wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut. Ka yi tawakkali, ka dogara ga Allah wanda yake shine rayayyen nan wanda baya mutuwa. Menene tawakkuli? Tawakkali shine ka dogara, ka yarda da duk abin da Allah ya rubuta ya baka. Abin da ya same ka ba zai kubuce maka ba, abin da ya kubuce maka ba zai kuma same ka ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake faɗi a hadisi ingantacce, law annakum tatawakkaluna ala Allah, da ku ɗin nan za ku dogara ga Allah Maɗaukakin sarki, ka tawakkulu tayr, kaman yanda tsuntsu yake dogara, yaruhu khimasan, yagdu khimasan wa yaruhu bitana, zai wayi gari yayi sammako cikinsa babu komai, amma zai dawo gida kuma cikinsa a ƙoshi. Da kun dogara ga Allah irin dogaro irin na tsuntsu da zai wayi gari ya bar gida cikinsa ba komai, amma ya dawo yana ƙoshe, da Allah ya isa muku. Ka dogara ga Allah, komai ka yarda abin da ya same ka Allah ya rubuta shi gare ka. Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mutawakkilun. Ka gaya musu babu abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta shi gare mu. Ga Allah muka dogara, ga Allah ne masu dogaro suke dogara, ga Allah ne ya ishi masu dogara a gare shi. Saboda haka ku dogara ga wanda yake rayayye ne wanda baya mutuwa, alhayyul qayyum, wanda yake rayayye la yamut. Ya gaya mana la ta'khuzuhu sinatun wala nawm, shine fa wanda gyangyaɗi bai kama shi balle bacci balle mutuwa gaba ɗaya. Ka dogara gare shi, ya ishe ka, zai isan maka. Wasabbih bihamdihi, kayi tasbihi domin gode masa. Wasu malamai suka ce subhanallahi wa bihamdihi, ka yawaita yin tasbihin, ka yawaita karanta subhanallahi wa bihamdihi, ai ka yi tasbihi ga Allah subhanahu wataala, bihamdihi, ka gode masa akan ni'imar kasancewanka musulmi, ka gode masa kasancewanka bawan Allah, ka gode masa kasancewanka cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa kafa bihi. Farra, Malam Farra ya ce wannan kalma ana mubalaga ce ta mubalaga ta isa. Wa kafa bihi, ai Allah ya isa, ya kai makura, bi zunubi ibadihi khabira, kasancewa mai ba da labari game da dukkan ayyuka na zunubai da bayi suke aikatawa. Allah Maɗaukaki masani ga dukkan ayyuka na zunubi da bayi da suke aikatawa. Ai kalma ce ta mubalaga ta nuna cewa Allah ya kai makura ya ba da labari ga dukkan abin da bayi suke aikatawa na sabo. Allah masani ne. Lokaci ko? To ina ga za mu takaita a nan. In Allah ya kai mu muna iya maimaita ayar, mu yi ƙoƙarin fitar da darussan da ke ciki. Idan akwai tambaya sai mu amsa a ɗan abin da ya rage na lokaci, in kuma babu sai mu yi addu'a. Wannan shi ne. To babu? To Allah muna roƙonka da ka amshi ibadunmu, Allah ka taimake mu, ka ƙara taimakon masu taimakon addininka. Wannan masallaci waɗanda suka yi tsaye a kansa da dukiyoyinsu da jikinsu da ƙarfinsu, Allah ka taimake su. Allah ka ƙara mana basira, ka ba mu ikon karantar da mutane abin da yake shine daidai. Allah ka ƙara mana fahimta, ka ƙara ba mu ikon aiki da abin da muka karanta. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.